Tambaya ta cewa an ce na yi alliance da jam'iyya kaza. Akwai lokutan da an ce da ni da mataimaki da ainihin sauran 'yan takara da duk officials na party aka ce mun bar jam'iyya mun koma wata jam'iyya, kuma ba gaskiya ba ne. Waɗanda suka ainihin koma su ai sun fito, an ga hotunansu, an faɗi ainihin misali sadda suka koma. To amma dai wannan abu ne na waɗanda ba su jin kunyar ƙarya, waɗanda suke halatta ƙarya. Mu muna nan gaskiya ba mu yi haɗin gwiwa da kowace jam'iyya ba. Muna tafiya kamar yadda muka wa mutane alƙawali bisa ga manufofin da muka ɗauko, domin in mun ce za mu yi alliance yanzu, to a baya idan mun gamsu da tafiyar jam'iyyar da muka maganan mu yi alliance ɗin da ita, to a bayan dama ba mu fito takarar ba. To amma saboda ba mu gamsu ba da tafiyar ta, to shi yasa ainihin muka fito ainihin wannan nema. To kuma a halin yanzu wannan gaba ba za mu yaudari kanmu ba, mu yaudari jama'a, mu ainihin a ce mun mara ma wata jam'iyya baya haka nan kawai.
To ranka, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa maku a wannan ɗaki namu na yaɗa bayanai, kai tsaye muna tare da Profesa Kabir Umar Jabaka, kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a jihar Zamfara, wanda za mu tattauna tare da shi kan al'amuran da ya shafi siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Kasancewar yau kwana 4 zuwa 5 suka rage a gudanar da zaɓensu a wannan Asabar mai zuwa. Kuma kamar yadda muka faɗa muku a tun kwanakin baya, mun tattauna tare da shi inda ya muna bayanin manufofin shi da kuma irin ƙudurorin shi idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan mulki da jihar Zamfara. Amma dai da yake kwana biyu za mu iya cewa ya ɓatan dabo, duk da yake dai mun daɗe ba mu tattauna tare da shi ba, amma dai muna ganin shi a kafafe wasu yana tattaunawa tare da su da kuma irin yadda za a ceto al'ummar jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ranka ya daɗe, kwana biyu ka yi ɓatan dabo, wanda za mu iya cewa al'ummar jihar Zamfara, duk da yake mun san ana can ana gudanar da kamfen neman al'umma da sauransu, amma dai kwana biyu mun bar jinka, ko menene dalili?
To alhamdulillah, kusan in ce komai yana da nashi muhalli. Akwai lokuta da ya zan cewa a yi amfani da kafafe na sadarwa a yi magana da mutane. Akwai kuma lokutan da ya kamata a yi ƙoƙari a haɗaitu da ɗaiɗaitun mutane, wanda ainihin wannan ba sai an yaɗa shi ga kafafen sadarwa ba. To bayan mun yi amfani da kafafen sadarwa mun gaya ma mutane cewa lalle mun fito takarar kujerar gwamna a wannan jiha ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Mun gaya musu manufofinmu na bai ɗaya. To sai kuma muka duƙufa akan neman mutane ainihin ɗaiɗaitu. To wannan ainihin kusan in ce shine wanda ya ɗauki hankalinmu. Duk da yake tare da haka nan jehi-jehi dai muna ganawa da kafafen sadarwa ɗin, ana ji ana gani insha Allah.
To ranka ya daɗe, muna jin wasu bayanai a kafafen yaɗa labarai, ma'ana social media, na cewa ka yi wanka ka bar jam'iyyar NNPP, wasu kuma su ce ka yi alliance. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Menene kake gani ko kuma menene gaskiyar wannan maganar?
To alhamdulillahi, shi wato ka san ga matsala ta siyasa, waɗanda ba su fahimci cewa ita rayuwa ta musulmi, to duk abin da ka kai ga rayuwarka shari'a ta kamo shi, da yinka da barinka duka shari'a ta kama shi. Babu abin da bai cikin hukuncin shari'a. To amma waɗansu suna ɗaukar cewa ita ƙarya ainihin ba ma cewa ta halatta cikin siyasa ba, sun ɗauke ta ma rukuni cikin siyasa. To shi yasa za a ga cewa ba a jin kunyar yin ƙarya, ba a ganin ma an yi laihi idan aka yi ga waɗanda suka tafi akan haka. Amma mu mun san ƙarya a kowane wuri aka yi ta haramun ce, in dai ba tare da abin da ka gwadin rashin haramcinta ba. To ni gare ni gaskiya ban yi wanka ba. Sannan idan na yi wanka, ga duk mai hankali ya kamata ya yi tunanin cewa da za a ji ga bakina na yi wanka. Don haka ina nan jam'iyyar da na sanar da al'umma, wannan NNPP, New Nigeria People Party, mai kayan marmari, wannan jam'iyya ta ainihin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To ina nan cikin wannan jam'iyya, ina tare da wannan al'umma da na yadda da ainihin gaskiyarta, na yadda da cewa ainihin tana nufin ceton al'umma. Kuma wannan jama'a wadda ya zan cewa mutanen Najeriya sun yadda da cewa haƙiƙanin cancanta, haƙiƙanin nuhin ainihin ƙasa da talakawa, to an yadda da cewa jagororin wannan al'umma, musamman jagoran tafiyar, to ainihin yana a kanta, kuma da haka ya zazzaƙalo waɗanda yake ganin cewa suna da irin manufa irin tashi. To ina nan tare da wannan jam'iyya, ban yi wanka ba, babu wata jam'iyya da na tafi. Sannan a wannan lokaci, kamar yadda ka ce zaɓe ya ƙarato, irin wannan lokaci ne ake magana alliance. A ce an yi alliance da wata jam'iyya, yana nan a ce mutum ya ce yana nan cikin jam'iyyar shi, amma ya ba da goyon bayan jam'iyyar shi su zaɓi wata jam'iyya saboda a kada wata ko wasu jam'iyyu. To kuma ni ainihin ina nan ainihin ga takarata ta kujerar gwamna, muna nan tare da jama'anmu waɗanda muke tafiya da su. Sannan kuma ainihin ba mu shiga irin wannan yarjejeniya da kowa ba, kuma ba mu da niyyar shigarta. Domin alƙawalin da muka ɗauko muka gaya ma talakawa, muna ƙudurin yin kaza, muna nufin kaza, to kuma ba ƙarya muke musu ba, kuma za mu zo ainihin mu watsa musu ƙasa ga ido ba. Muna nan muna jira, kuma ga Allah ne muke jira, gare shi muke nema.
To kasancewa an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar jiha da sanatoci a faɗin tarayyar Najeriya, kuma kasancewar jagoran jam'iyyar NNPP yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya wannan takara ta shugaban ƙasa. Shin ka gamsu da wannan zaɓe da aka yi, duk da yake wasu 'yan takarkari kama daga jam'iyyar PDP, Labour Party sun yi Allah wadai da wannan zaɓe? Amma menene ra'ayinku a jam'iyyance, ko kuma menene za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce an yi zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya. To kuma ainihin mun daɗe muna addu'o'i Allah ya gwada muna an yi waɗannan zaɓuɓɓuka lafiya, an ƙare lafiya. To Allah ya sa an yi su lafiya, an ƙare lafiya. Shi kuma maganar gamsuwa ga ainihin mafi yawan 'yan Najeriya, to gaskiya ba su da gamsuwa da wannan zaɓe. Amma kuma cewa babu gamsuwa ba shi ne maganar tada hankali ba ko yin wasu abubuwa da suka saɓa ma shari'a. Amma dai a hukumar INEC, to kowa ya san abin da ta yi ma 'yan Najeriya alkawali, to ba shi ne aka gani ba. Domin kusan in ce 'yan Najeriya sun riga ba su da confidence ga ainihin wato a yanzu da ya zan sauran 'yan kwanaki da ba su wuce lissafin yatsun hannu ba a shiga zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha, a yanzu ne ake ta maganar alliance, wato haɗin gwiwa na jam'iyyu, kamar yadda na ambata na cewa a kada wata jam'iyya ko a haɗa ƙarfi don wani ɗan takara ya kai. To alhaƙiƙa ni ma ina ji ana yawan kira na ana tambaya ta cewa an ce na yi alliance da jam'iyya kaza. Akwai lokutan da an ce da ni da mataimaki da ainihin sauran 'yan takara da duk officials na party, aka ce mun bar jam'iyya mun koma wata jam'iyya, kuma ba gaskiya ba ne. Waɗanda suka ainihin koma su ai sun fito, an ga hotunansu, an faɗi ainihin misali sadda suka koma. To amma dai wannan abu ne na waɗanda ba su jin kunyar ƙarya, waɗanda suke halatta ƙarya. Mu muna nan gaskiya ba mu yi haɗin gwiwa da kowace jam'iyya ba.
Muna tafiya kamar yadda muka wa mutane alkawali bisa ga manufofin da muka ɗauko, domin in mun ce za mu yi alliance yanzu, to a baya idan mun gamsu da tafiyar jam'iyyar da muka maganan mu yi alliance ɗin da ita, to a bayan dama ba mu fito takarar ba. Amma saboda ba mu gamsu ba da tafiyar ta, to shi yasa ainihin muka fito ainihin wannan nema. To kuma a halin yanzu wannan gaba ba za mu yaudari kanmu ba, mu yaudari jama'a, mu ainihin a ce mun mara ma wata jam'iyya baya haka nan kawai.
To ranka ya daɗe, wasu suna ganin cewa yin alliance kamar wani ci gaba ne a jam'iyyar ku, saboda an yi zaɓen shugaban ƙasa kuma wasu na mahangar suna faɗin cewa is waste vote, ma'ana ko an zaɓe wannan jam'iyyar ta NNPP, ƙarshe dai ba za a kai ga ci ba. Shin why not da ba za a goyi bayan 'yan takarkarin da ake tunanin za su lashe zaɓe? Amma menene za ka ce game da ra'ayinka?
To ya ake kai ga ci kuma su waye ka lashe zaɓe? Yanzu misali waɗanda a bisa, ya aka yi suka kai ga ci? Ya aka yi in zaɓe ne aka lashewa, ya aka yi suka lashe zaɓe? A Zamfara wannan karatu misali an daɗe da wuce shi, saboda me? An gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. To saboda haka mu a gare mu abin da muka ɗauka, Allah dai shine abin dogaro, mu dai riƙe manufanmu, mu tsaya ga abin da muke a kan shi, mu gaya ma jama'a gaskiya, mu nemi jama'ar, to shi muke a kan shi. Mu ba mu ɗauki ga wata jam'iyya wadda ita take lashe zaɓe ko wadda ba ta lashe zaɓe ba. Inda har mun ɗauki haka, to za mu ce misali irin wankan da wasu suke ta yi, suna barin wasu jam'iyyu suna komawa wasu, suna ganin cewa can ake cin zaɓe, ana cewa ba su yi daidai ba. To in haka ne ya zan sai a ce sun yi daidai. Saboda haka mu gaskiya ba mu da wannan, mu ba mu ɗauki akwai wata jam'iyya wadda ita ce ke lashe zaɓe ba.
To idan aka auna kasancewa 'yan takarkarinmu da muke da su a jihar Zamfara, akwai gwamna mai ci yanzu Bello Muhammad Matawallen Maradun, akwai kuma Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP, ga ka da sauransu. To wani kira za ka yi a dunƙule na cewa dukkan wanda ke son jam'iyyar ku to ya kasance ya zaɓi jam'iyyar ku, saboda wasu na yaɗa jita-jitan cewa ai jam'iyyar NNPP tana tare da jam'iyyar PDP, wasu kuma suna cewa tana tare da APC.
Eh, ai yanzu na faɗa ma mutane cewa mu ba mu yi alliance da kowace jam'iyya ba. Sannan ainihin abun da kawai zan gaya ma al'umma shine cewa idan haƙiƙa mutane suna neman mafita, suna neman canji, to shi fa Allah ya faɗa muna yadda canji ka zuwa. Ya ce shi Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sun san abin da suke a kai, sun san abu na gaskiya, sun san wanda ba na gaskiya ba, sun san abin da ya kai su ga musibar da suke ciki na rashin gaskiya, na rashin kamanta ma kansu, na sai da 'yancin kansu da alfarmarsu da kansu, har aka kai ga inda aka kai. To don haka a halin yanzu sai su tsaya su dibi shin tsakani da Allah ina ne suka fahimci cewa ya cancanta. Domin shi dai a shari'ar Musulunci, in akwai mutum 100 masu waɗanda ya zan ya suna ana ganin a ba su matsayi, to in ka ba wanda an na 99, ga na 100 wanda ya cancanta, to a Musulunci ka laifi. Ka ga na 99 ba wai bai cancanta ba, amma akwai wanda ka san tsakaninka da Allah yana saman shiga cancanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin musibun da ake ganin za su faru ƙarshen duniya, ya zan cewa mutum ya wayi gari yana musulmi amma maraice yana kafiri, ko ya maraice yana musulmi ya ainihin wato wayi gari yana kafiri. Akwai irin waɗannan fitintinu. Saboda me? Mutum an ba shi amana misali ta ja abin da ya jagoranta wagga al'umma, sai ya ɗauki amanan na ya ba da ita ƙasa ga wanda a ƙasa ga cancanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa ya yaudari Allah, ya yaudari manzon Allah, ya yaudari masu imani. To don haka Kar mu yaudari kanmu, idan kuma al'umma suka yaudari kansu, to kuma kar su yi kukan abin da ya biyo su san cewa ainihin duk wanda ya sayi rariya to ya san cewa in dai maganat aka zuba ruwa ne, to ya san inda suka yi.
To abu na kusa da ƙarshe, idan aka auna shi Dr. Dauda Lawal Dare, Dr. Bello Muhammad Matawalle da kai capacity a skeli, duk da yake ba kai irin ka ya dace in ma wannan tambayar ba, kamata yayi wani ya dace in ma wannan tambaya, amma dai muna son masu kallon mu sauraron mu san cewa irin capacity ka da quality ka, in aka haɗa ka da su, wa ya fi?
Ai ni iyaka in saurare ka ga wannan tambaya. Amma kuma ka fidda abin da jama'a za su iya alƙalanci da shi. Ka yi magana capacity. Capacity wanda aka ganin cewa lalle idan aka ba shi amanat zai iya ɗaukarta. Domin shi a musulunci da ka ba wanda ya kasance cewa kana ganin zai iya, ba azzalumi ba ne, amma ba ya da capacity. To azzalumin ma ya fi shi. To kuma shi ma azzalumi zai halaka, zai halakas. Kaga dai duka halaka ce. To don haka kaga za a dibi capacity, wajibi ne a dibi wanda yaka iyawa. Na farko kenan. Kaga akwai maganar jarabtawa. Sannan banda shi ga jagoranci irin wanga, to za a kwatanta a ga har yau kuma me ya kai mu cikin matsalolin da muka kasance a kansu. Mutane suna mulkin amma kuma hankalinsu ba nan yake ba. Sai mutane su diba, shin za su ci gaba da zama irin haka? Eh? Ya zan cewa ba a damu da iliminsu ba, ba a damu da lafiyarsu ba, ba a damu da tsaronsu ba, ba a damu da ainihin tattalin arzikinsu ba. Sannan za su ci gaba da zaunawa ne suna ɗaukan mutanen da abun da suka sani kawai su ƙara arzuta kawunansu. Don haka dukan waɗanda na fito suna neman kujeri, to an san bayansu. Amma abin da ke yaudarar mutanenmu shine cewa taro sisi da za a ba su. Kai ko ba a ba su ba, in suna hangen akwai taro sisin da za a iya ruɗin su da ana ba su shi, shikenan sai ya yaudare su. To don haka ne abin da zan kira ga mutane, idan dai mahita suke nema, to su tsaya su diba, su neman ma kansu mafita. Amma har abada baka bi hanyar zuwa wuri ba, ba radda za ka kai ga hanyar. Ka yi tunani, Sokoto kake so ka je ko Kano kake so ka je? Na fata an fahimta. To har abada in baka bi hanyar wurin da kace kake so ka je ba, za ka taɓa zuwa wurin nan ba. To wannan shine karatun ga fili yake a sauƙaƙe.
To abu na ƙarshe, wani tabbaci za ka ba mu na jam'iyyarka kuma a matsayin ka ɗan takara na jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara na lashe zaɓe a ranar Asabar?
Ai tabbacin da zan ba da kawai shine cewa yadda na fito na gaya mutane na fito domin neman wannan kujera, domin Allah ya ba mu dama a ceto wannan al'umma, to kwaɗayi bai ja ni ba. Ban tafi ainihin an sattaro sisi ba in yi wanka ko ainihin in yi wani haɗin gwiwa, to ban yi ba. Ina nan akan abun nan da na ce. Idan al'umma suka ba mu goyon baya, wanda muna fatar kuma da yardar Allah mutanenmu sun ga ayoyin da muna fatar lalle za su ba mu goyon baya. To muna da ƙwarin gwiwa cewa da yardar Allah kuma da taimakon Allah, Allah ya ga tausan bayan shi, bayan shi ya ga halin da suka shiga. To da yardar Allah suka yi wannan jajircewa suka yi haka, to Allah ba zai ainihin wato tozartar da al'amarinsu ba. Da yardar Allah muna fatar Allah zai ba mu nasara. Kuma wannan gwamnati tamu in Allah ya ba mu, gwamnati ta talakawa, don haka muna fatar Allah zai tsaya mana, zai shiga ciki ya ga cewa mun shahe hawayen talakawa da yardar Allah.
To cikin minti 2, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara shine cewa wannan lokaci ne wanda suna kallo 'yan takara ire-ire na da suka fito da dama ainihin sun bi kwaɗayi. Sun tafi ainihin sun sayas an ba su kuɗi. Ni na tsaya akan ina dibin lalurarsu. To don haka ina kira gare su su dibi lalurarsu.
Su tsaya.